Hauka shine ka ci gaba da yin abu guda kullum sannan kana tsammanin sakamako daban-daban. Wato idan kuka ci gaba da yin abu guda, idan kuka ci gaba da aikata ɗabi'u iri ɗaya, to rayuwarku za ta kasance iri ɗaya a koda yaushe. Shi ne yasa a yau zan raba muku wasu halaye shidda da kuke aikatawa da ke hana ku ci gaba a cikin rayuwa. Za ku ga idan kun daina waɗannan abubuwa, to rayuwarku za ta kasance mai kyau kuma za ku rayu cikin salama da annashuwa. Amma kafin mu yi nisa cikin bidiyon, idan baka danna subscribe ba, yi ƙoƙari ka danna, domin a cikin wannan tasha muna ci gaba tare. Sannan ka danna ƙararrawa, idan kuma kana da kirki to danna like a kasan wannan bidiyo, hakan zai birge ni sosai. Abu na farko da ke hana ku ci gaba a cikin rayuwa shine son kai. Son kai shine ka so wa kanka komai amma baka son wani ya samu. Kawai ka mai da hankali kan sha'awar kanka amma baka damu da ta wasu ba. Son kai ya hana mutane da dama ci gaba. Tsananin cewa kana so wa kanka komai kai kaɗai. Idan ka shibka son kai, za ka girbi son kai. Idan ka shibka alheri, za ka girbi alheri. Idan ka shibka soyayya, za ka girbi soyayya. Wannan ne yasa ƙasashe da dama ba sa ci gaba, domin son kai ya yi wa shugabanninmu yawa. Da zarar mutum ya hau mulki, to danginsa kawai ya sani, za su fara cin hanci da rashawa da kuma ɗibar arzikin ƙasa suna sayar da shi don kawai su faranta wa ahalinsu. Alhali kafin ya hau mulki sai da ya kewaye kowane ƙauye yana waƙa cewa ku zaɓe ni, bayan na hau zan yi muku aiki kaza, zan gyara hanya kaza, zan ba ku taimakon abu kaza. Sai gashi bayan ya samu kujerar mulki son kai ya kama shi. Bai damu ba da sauran mutane, matuƙar shi yana rayuwarsa cikin salama shi da ahalinsa. Wannan na iya haddasa juyin mulki, domin mutanen ƙasa za su ga cewa da kansa kawai ya damu, ba ruwansa idan wani ya kwan bai ci abinci ba, kun ga ba a ci gaba ba. Akwai hadisi da ke cewa ɗayanku ba zai yi imani ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Kenan mai son kai bai da imani. Wannan na faruwa a ko'ina, hatta cikin danginku sai kun sami wani wanda ke nuna son kai fiye da saura. Amma ku jira lokaci, za ku ga in wannan son kai zai amfane shi ne ko a'a. Ya kamata ka ji a ranka cewa kana son wasu su ma su yi nasara kamar yadda kake son yin nasara ko ma fiye da haka. Ko da a cikin wata tafiya ce sai kowa yana da son kai, to watan tafiya ba za ta ci gaba ba. Idan kuna son ci gaba a cikin rayuwa, to ku daina son kai. Abu na biyu da ke hana ku ci gaba a cikin rayuwa shine yawan girman kai. Girman kai kaɗan yana da kyau, domin in ba haka ba mutane za su riƙa aikata muku abubuwan da suka ga dama ba tare da iyaka ba. Idan kana buƙatar wani abu wanda biri da zabo ne ke da shi, kar ka yi wani girman kai, tafi wajen zabo da biri domin ka nemi wannan abu a wurinsu. Nisanta daga wannan girman kan da gare ka, cewa waye zabo da biri da zan nemi abu a wurinsu, a gabanmu suka taso. Abin da baka sani ba, kana hana ma kanka ci gaba ne. Girman kanka ya kamata ya kasance ƙanƙani idan kana son ci gaba. Jefar da wannan girman kan da gare ka, domin girman kai ya lalata abokantaka da dama, girman kai ya lalata aure da dama. Misali, ka saka matarka wani aiki, sai tana ganin cewa baka isa ba ka saka ta dole yin wannan aiki, domin tana ganin cewa yanzu ta kai gare ka da tsayi, wuyanta ya yi kabri, baka iya komai ba. Har wannan ya sa ka fusata, har ma ka ambata wasu mummunan kalamai. Aure da dama suna farawa da kyau, komai na gudana yadda ya kamata. Zuma ɗaya suke gani a cikin rayuwarsu, amma da zaran girman kai ya gitto, to komai zai lalace. Ka ce ba su ba ne ke shan zuma a jiya. Duk wannan sabida girman kai. Idan kana son ci gaba, ya kamata ka mai da kanka ƙasa da mutane, wato tawadu'u, i kamar baka san komai ba. Daina wulaƙanta mutane. Wannan ne ke faruwa a tare da ni. Duk adadin mutanen da ke bibiya ta a cikin YouTube, ba zan taɓa raina kowa ba ta nuna fifiko akan wasu. Idan ka turo min saƙo ka ga cewa ban yi saurin maidawa ba, to ka sani ina da saƙonni da dama da aka turo min, ko kuma ina wani aiki na daban. Musamman idan wajen neman ilimi ne, kar ka taɓa nuna girman kai. Inda kake zuwa neman ilimi, ko da wanda ke ba da darasi wani ƙaramin yaro ne, takan iya yiwuwa ma ka haife shi. Kar ka nuna cewa bai isa ba ya baka darasi, alhali isar gata nan a fili, domin ya san abin da baka sani ba. Ni akwai waɗanda nake ba darasi, duk sun girmaye ni, wasu daga cikinsu ma sun haife ni, amma duk da haka ba su yi wani girman kai ba, sun amince, sun yarda cewa za su zo neman ilimi ko da a wurin ƙaramin yaro ne. Ba su nuna cewa ba ban isa ba in ba su darasi domin ni yaro ne. Bar mutane su ɗauke ka wawa.
gobe za su zo neman taimako inda kake, domin baka nuna girman kai ba a cikin rayuwarka. Ku gane, ba za a rubuta ba a goshinka cewa ga inda ka samo ilimi, ai wurin ƙaramin wani yaro ne. Girman kai ba abin da zai ƙara ka da shi illa nadama. Idan kuna son ci gaba a cikin rayuwa, to ku daina girman kai. Abu na uku da ke hana ku ci gaba a cikin rayuwa shine auna kanka da wasu. Idan ka kwatanta kanka da wasu, kana mai da hankali da abin da baka da shi. A koda yaushe abin da ke wurin mutane shi kake duba. Kenan ka kwatanta ƙaramin yankin rayuwarka da babban yankin rayuwar wasu. Kana kwatanta mummunan abu da ke gare ka da kyakkyawan abu na wasu. Alhali kowa yana da mummuna da kyakkyawa, amma kai kyakkyawan wasu ɗaya kake duba, baka ma kallon mummunansu. Idan kana son ci gaba, to ya kamata kana godiya da abin da ke gare ka. Idan kana da mabiya 1,000 a shafinka, sai kana son samun 100,000, madadin ka riƙa kuka ta ko'ina, tsaya ka yi godiya, domin akwai mutane da yawa da ke son samun abin da kake kuka a kai. Idan kuna son samun abubuwa mafi kyau, ku fara yin godiya. Bari duban wani na da abu kaza, ni ma ina son in samu irin shi. A'a, daina auna kanka da kowa. Duk mai haɗa kanshi da wani, to a koda yaushe bai ganin haske a cikin rayuwarsa, sai dai duhu. Domin a duk yayin da ya kalli hasken wasu, sai shi nashi ya koma duhu. Mutum guda da ya dace ka auna kanka da shi shine mutumin da kake ajiya. Idan kuna son ci gaba a cikin rayuwa, ku daina haɗa kanku da wasu. Abu na huɗu da ke hana ku ci gaba a cikin rayuwa shine rashin gafara. Rashin gafartawa yana shafar lafiyar ƙwaƙwalwa. Idan ba ku gafarta abin da ake yi muku, ku sani cewa kuna da ƙiyayya a tare da ku. Idan mutum ya yi ma wani abu, ko da bai nemi gafara ba, to kai za ka iya gafarta mishi. Domin idan baka gafartawa, to kana ƙirƙirar wata ƙiyayya ce a cikin zuciyarka. Gafartawa ba wai hakan na nuna gazawarku ba, kuma hakan bai nuna cewa kun manta abin da aka yi muku. Hakan na nuna zaman lafiya da kanku. Kuma duk mai gafartawa, shi ma za a yi mishi gafara wata rana, domin abin da kake yi irin shi ne za a yi ma. Idan kuna son ci gaba a cikin rayuwa, to ku riƙa gafartawa. Abu na biyar da ke hana ku ci gaba shine rashin gaskiya. Mun saba yin ƙarya a cikin rayuwarmu, amma idan ka maida yin ƙarya kamar cin abinci, hakan zai matuƙar illatar da rayuwarka. Akwai wani aboki wanda shi ya saba yin ƙarya, ya ƙware sosai a ciki, har ta kai ga idan muna tafiya ya ga wata mota, sai shi ce, "Ah, ɓoye ni, ɓoye ni, ga motar babana nan." Alhali ba motar mahaifin shi ne ba. Duk abin da ya gani sai ya yi wata ƙarya a kai, kuma yawan ƙarya na sa ka gamsu cewa abin da kake faɗa gaskiya ne ko da ƙarya ce. Domin ka mai da abin kamar iskan shaƙa. Ya kamata mu nisanci ƙarya ko ta halin ƙaƙa, domin ramin ta gajere ne. Kuma a koda yaushe gaskiya ce ke nasara. Idan kuna son ci gaba, to ku nisanci ƙarya. Abu na shidda da ke hana ku ci gaba a cikin rayuwa, wanda shine mafi amfani, shine idanun mutane. Na san mutane da dama da suka maƙale a cikin rayuwarsu, amma ba su san da haka ba, domin suna rayuwa ne bisa ga idanun mutane. Suna da wani buri da suke son cikawa, amma suna kumya domin suna ganin cewa wane da wance za su yi magana a kai. Don haka ba za su cika burinsu ba, saboda idanun wasu. Suna son fita daga aikinsu domin su kafa sabon kasuwanci, amma suna tunanin me mutane za su ci game da haka. Mutane da dama na sayan iPhone na ƙarshe da ya fito kawai don su burge wasu. Ku sani, mutane da dama na sayan abin da ba su so don kawai su burge mutanen da ba su ƙauna. Kada idanun wasu ya hana ku ci gaba. Ku sani cewa kowa da hanyarsa shi kaɗai. Abin da mutane ke tunani game da kai bai kamata ba ya hana ka ci gaba. Ya kamata ka ci gaba ta yadda kake so, ba wai ta yadda mutane ke so ba. Kalli sunanka, shin ka ga sunan wani a ciki? Kalli fuskarka, shin ka ga ta wani a ciki? Idan ka faɗo, shin wani ne zai ji ciwo? Daga yau, kai ne sarkin rayuwarka. Yanke duk hukuncin da ka ga dama, rayuwarka ce, za ka iya lalata ta ko gyara ta. Zaɓi wanda kake so. Mutane ba sa ɗaura bidiyon su na farko akan YouTube domin suna tsoron ba wanda zai kalla. Duk ta nan muka biya. A yau ina da bidiyo masu adadin kallo mai girma. Ni ma bidiyo na na farko mutum guda ne ya kalle shi, kuma ni ne. Duk wanda kuka gani cikin inuwa, ta rana ya biyo. Daga yau duk abin da kuke sha'awar yi, ku yi shi. Shin kasuwanci ne, barin aiki ne, komawa makaranta ne, aure ne, a taƙaice ku yi shi. Idan kuna son ci gaba, ku daina rayuwa bisa ga idanun wasu.